الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 128 a karatun Alhujjatu fi Bayanin Mahajja, littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 243. Za mu yi sharhin hadisai daga hadisi na 234 zuwa hadisi na 245 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan albarkan kalmar Allah Maɗaukaki. Ya kawo babi don ya yi magana game da kalmar Allah. Wa mimma ya dullu ala anna Allah azza wa jalla, kuma daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewar Allah mabuwayi mai ɗaukaka lam yazal mutakalliman, bai gushe ba mai yin magana ne. Magana tana daga cikin siffofin Allah, kuma shi Allah Maɗaukaki ba wai a da ne ya yi magana ba. Lam yazal mutakalliman, Allah Maɗaukaki bai gushe ba, wannan siffa ta magana tana tare da shi. Wa annal kalimata wal kalimati min kalamihi. Idan kana karanta Alƙur'ani sai ka ji an ce kalmar Allah ko aka ce kalmomin Allah, duk dai ma'anarsu maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Wata wannan ya shafi maganar Allah, inda duka ji an ce kalmar Allah ana nufin maganar Allah, kalmomin Allah ana nufin maganar Allah. Mun gabatar da wannan a baya, mun yi magana a kansa a darasi na 96, wanda musamman muka yi magana akan ma'anar kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan malamin yana yawan maimaita magana a littafinsa saboda tabbatar da aqida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Yana yawaita maimaita magana, zai yi ta amma sai ya sake kawo ta a wani babin har yanzu. Ya ce daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewar Allah bai gushe ba mai yin magana ne, ƙauluhu azza wa jalla, shine cewar Allah Maɗaukaki a Suratu Safati aya ta 171: Walaƙad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Allah Maɗaukaki ce haƙiƙa kalmar mu ta gabata ga bayanmu manzannin Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda Allah ya aike su da saƙonni. Kalmar mu ta gabata ga bayan ga manzanni waɗanda muka aiko su. Wa qawluhu fi Hudin, sannan a Suratu Hudu aya ta 110, Allah madaukake ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, in ba dan wata kalma da ta gabata wajen Allah mahalicinka ba. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum, wato da Allah ya yi hukunci a tsakanin mutane. Wa innahum lafi shakkin minhu murib. A Suratu Gafir aya ta 6, Allah maɗaukaki ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina kafaru annahum ashabun nar. Kamar haka kalmomin mahalicinka, kalmar mahalicinka ta tabbata akan waɗanda suka kafurta, Kalmar Allah ta tabbata akan kafirai cewa su ne 'yan wuta. Allah ka tsare mu. Sannan wa qala fil an'am, a suratul an'am Allah maɗaukaki ya ce, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmar mahalicinka ta cika, ta tabbata. Kalmar mahalicinka ta tabbata sidqan, gaskiya, wa adlan, kuma adalci. La mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah. Wa huwa samiul alim, kuma Allah shine mai ji masani. Wa qala, kuma ya faɗa a suratul kahfi aya ta 109, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kace musu da dai teku ya kasance tawadar rubuta kalmomin Allah mahalicina, lanafidal bahru, da tekun ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin mahalicina su ƙare. Allah maɗaukaki ya ce walau ji'na bi mislihi madada, ko da za mu zo da kwatankwacin yawan tekun madadan a matsayin ƙari, ko da Allah Maɗaukaki zai sake ƙara wata tawadar da ta kai yawan tekun duniya, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Wannan shi yake daɗa nuna maka girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya jin tsoronka. Wannan ya zo ta sharhin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Al-Manarul Munif, shi ma mun gabatar da bayani a kansa. Ya kawo wannan bayani a shafi na 34 zuwa shafi na 38, shafuka guda huɗu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana sharhin wannan ayar ta suratul Kahfi, yana cewa fa inna midada kalimatihi subhanahu wa ta'ala, tawadar da za ta rubuta kalmomin Allah, la nihayata liqadrihi, yawan tawadan ba shi da iyaka. Idan za a ce za a rubuta kalmar Allah kurum, to tawadar yawan ta ba shi da iyaka. Wala li sifatihi, haka ma siffar tawadan ba ta da iyaka. Wala li adadihi. A suratul kahfi aya ta 109 Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Da a ce za a mai da teku ya zama tawadan rubuta kalmomin Allah, tekun nan zai ƙare, sannan kalmomin Allah ba su ƙare ba. A suratul Luqman aya ta 27 Allah madaukake ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da dai duk abin da ke doron ƙasa na bishiya za a mai da shi ya zama alƙaluma, wal bahru yamudduhu, teku ya zama tawadar rubutu, min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan wannan tekun a ninka da teku sau bakwai, ma nafidat kalimatullahi, har yanzu dai kalmomin Allah ba za su kare ba. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Shi yasa Allah ya kawo wannan siffa a ƙarshen aya, siffa ta izza, ka gane babu abin da ya gagari Allah. Shi yasa ya kawo siffa ta izza, inna Allah azizun hakimun. To shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa ma'ana haza, ma'anar abin da Allah ya faɗa a nan, annahu law furida al-bahru midadan, da dai za a ƙaddara teku ya zama tawada, wa ba'duhu sab'atu abhurin, bayan tekun da ka sani na duniya a samu tekuna guda bakwai, ya mudduhu kulluha, ya tumidduhu kullaha midadan, duka waɗannan tekunan a mai da su su zama tawada, wa jami'u ashjaril ardi aqlaman, duk bishiyar duniya a mai da ita ta zama alƙalami, wa huwa ma qama minha ala saqi. Idan aka ce ash-shajara yana nufin duk abin da ya toho minan nabati, wal ashjaril musmira wa ghairil musmira, bishiyoyi da suke da 'ya'ya da bishiyoyin da ba su da 'ya'ya, tastamiddu bidhalikal midad, a mai da su alƙaluma gaba ɗaya, a yi amfani da wannan tawadar ana rubuta kalmar Allah, lafaniyatil biharu wal aqlamu, alƙaluman za su kakkarye su ƙare, tekun zai ƙare, tawadar ta ƙare, Wa kalimatu rabbi la tafna wa la tanfadu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kalmar Allah bata kare ba. Idan aka ce kalmar Allah, kaga yana gwada maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine ya sake kawo aya ta 27 ta Suratul Kahfi. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta abin da aka maka wahayinsa wanda ya shafi littafin Allah. La mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah. Walan tajida min dunihi multahada, kuma ba ka samun mafaka in ba a wajen Allah ba. Shine malja'an wala mau'ilan. Inda za ka guji Allah, abin da Allah yake ce ma Annabi Muhammad, da za ka gudu ka guji Allah, to inda za ka koma wurin Allah ne. So ba ka da mafaka, ba ka da almau'il, maɓuya, sai dai a wajen Allah. Kuma a darasi na 97 mun yi magana akan kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda nau'ukansu, nau'ukan kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da kyau mu sani, kamar yadda Ibn Taymiyyah da wasu malamai suka yi magana a kai, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 10, shafi na 26. Kalmomin Allah kashi biyu ne. Na ɗaya, alkalimatul kauniya. Ana cewa alkalimatul kauniya, kalmar Allah da yake samar da halitta, wanda shine alkalimatul kauniya, shine Allah yake cewa kun fayakun. Idan Allah zai samar da halitta yana magana, wannan maganar ita ce kun. Wannan ita ce ake kira alkalimatul kauniya. Hadha huwa alkauni alladhi la yakhruju minhu shay'un an mashi'atihi. Babu wani abin da ya fita daga nufin Allah wa takwinihi, da shirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk abin da ka gani Allah ya halitta, to yana ƙarƙashin wannan kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Nan idan aka ce kalmar da Allah ya samar da halitta, idan ɗan adam ya ce zai san yawan halittun Allah, to kamar ya ƙaryata Alƙur'ani ne. Ya ake ƙaryata Alƙur'ani? Domin Allah ya maka misali ta inda ba za ka gane adadin kalmominsa ba. Da za a mai da teku ya zama tawada, a ninka yawan tawadan sau bakwai, a mai da duk wani tsiro da yake duniya ya zama alƙalami, a yi ta rubuta kalmar Allah, ba za a gama ba. Kalmar Allah ko ita ce na halitta. Duk wata halittar da Allah yana cewa kun, sai ta tabbata. Idan za ka iya sanin yawan kun, za ka iya sanin yawan halittun Allah. Shi kuma Allah ya baka misali yanda in ma kana tunanin za ka iya sani, to ga misali, ba za ka iya ba. Wannan shi yake nuna maka girman Allah. Wa nau'u sani, sai kuma kalmar Allah ta biyu, wannan ita ce ake kira alkalimatu diniya, kalmomin Allah na shari'a. Wancan kalmar Allah na halitta, sannan akwai kalmar Allah na shari'a. Kalmar Allah ta shari'a misalinta shine Alkur'ani da yake hannunka. Alkur'ani maganar Allah ne, amma maganar wani iri? Na gefen shari'a. Kaga akwai maganar Allah ta gefen halittu, akwai maganar Allah ta gefen shari'a. Wa shar'ullahi alladhi ba'asa bihi rasulahu, shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad. Saboda haka a cikin Alkur'ani zaka samu amruhu wa nahyuhu wa khabaruhu. Akwai abin da Allah ya hana, akwai abin da Allah ya ce a yi, akwai labari. Duk waɗannan suna gefen alkalimatu diniya. Wa hazzul abdi minha al-ilmu biha wal amalu. Idan aka ce an baka kalmar Allah, shine an baka Alqur'ani. Rabo da zaka samu ga Alqur'ani shine ka san meye hukunci kuma ka yi aiki da shi. Al'amru bima amara Allah bihi, kama anna hazzal abdi umuman wa khususan min al-awwal al-ilmu bil kauniyyati wat ta'sir fiha. Wajibi ne ka sani duk halittu gaba ɗaya tsarin Allah ne. Sannan kuma wajibi ne ka san maganar da Allah ya aiko annabi da ita, wanda aka tsara ma shari'a, ka yi aiki da ita. Shine sai malamin ya ce fal'ula ƙadariyatun kauniya. Maganar Allah ta farko ita ce maganar ƙaddara.
Wanda da wannan maganar Allah ya yi ƙaddara, da wannan maganar Allah ya samar da halittu. Wasaniya, maganar Allah ta biyu fa ita ce shar'iyyatun diniya. Kaga sun zama kashi biyu. Maganar Allah ta farko qadariyatun kauniya, maganar Allah ta biyu shar'iyyatun diniya. To wannan ma yana cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Shifa'ul Alil, shafi na 282. Shine sai yana cewa fa hadhihi kalimatuhu al-kauniyya allati yakhluqu biha. Idan aka ce kalmar Allah al-kauniyya, ita ce kalmar da Allah yake halitta da ita, wanda dama ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, idan Allah ya nufin wani abu sai ya ce kun fayakun, ya faɗa. Kaga kenan kun ɗin nan kalma ce ta Allah, amma wani irin kalma? Ba ta shari'a ba ce. Ya ba mu misali ne da kalmar Allah na halitta. So waɗannan kalmomin gaba ɗaya in ka haɗa su, shine Allah ya misali da su, ya ce inda kana son ka san yawansu to ba za ka iya ba. Sai mu je hadisi. Akhbarana Abu Amrin Abdul Wahhab أخبرنا والدي أخبرنا عبدوس بن الحسين حدثنا أبو حاتم محمد بن إدريس حدثنا مسروق بن مرزباني حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن داود بن أبي هند عن عكرمة عن ابن عباس. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake ba da labari. Abdullahi bin Abbas ya zauna a garin Makka saboda mahaifin shi bai musulunta da wuri ba, amma mahaifiyarsa musulma ce, shi ma musulmi ne. Baffan Annabi Muhammad shine Al-Abbas, bai musulunta da wuri ba, saboda haka yasa ya san abubuwan da suka auku a garin Makka. Ya ba mu labari, ya ce qalat Quraishun lil Yahudi, musamman Quraishawa a garin Makka suka tambayi Yahudawa, sun tambayi Yahudawa, a atuna shay'an, ku ba mu wani abu, nas'alu anhu hadha rajula, wanda za mu tambayi wannan mutumin mu kure shi. Mutanen Makka suka nemi Yahudawa. Yahudawa ba a garin Makka suke ba, a garin Madina ne. Kaga ya nuna kenan sun haɗu, ko dai sun taho garin Madina musamman saboda dai su kura manzon Allah. Saboda haka yasa suka zo Madina don su tambayi Yahud, ku ba mu wata tambayar da za mu yi wa Muhammad, wannan tambaya za ta kure shi. Faƙalu, sai Yahudawa suka ce, saluhu anir ruhi, ku tambayi Muhammadu game da rai. In kun tambaye shi game da rai za ku kure shi. Fadhalika qawluhu, shine Abdullahi bin Abbas ya ce to wannan shine musabbabin aya ta 85 ta suratul Isra'i, wanda Allah yake cewa wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambayanka game da rai, qulir ruhu min amri rabbi, ka gaya musu cewa rai yana daga cikin al'amuran da Allah ya keɓanta da saninsu. Wanda shi ya tabbatar ma mu'jizar Alƙur'ani. Idan an ce min amri rabbi, Allah kaɗai ya san al'amarin rai. Da Alƙur'ani ba gaskiya ba ne zuwa yau, da ilimin Bature ya kai ya gane ina rai yake, ko an samu? Kaga dai Ƙur'ani ya tabbata gaskiya ne. Allah ya ce ka gaya musu rai min amri rabbi, yana daga al'amarin Allah mahalicci na. Idan aka ce min amri rabbi, ana nufin min khususiyatillah. Ilimin rai yana daga cikin khususiyar Allah, shi kaɗai ya sani. Shine sai Allah ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba face kaɗan. To da Allah ya saukar da wannan ayan, sai Yahudawa suke cewa faqalatil yahudu utina ilman kasiran, dan dai su ta manzon Allah. Ta mu dai an ba mu ilimi mai yawa. Kaga shi Allah yana cewa ba a ba ku wani ilimi face kaɗan. Suka ce a'a, mu ilimin mu mai yawa ne. Me yasa? At-taura, at-taura, faman utiyaha, faman utiyaha, duk wanda aka bashi at-taura faqad utiya khairan kasira, an bashi alkhairi mai yawa. Kaga kenan suna nuna cewar abin da Annabi ya faɗa ba gaskiya ba ne. Wato da Allah ya ce bai ba da ilimi face kaɗan, sai suka ce a taura iliminsa mai yawa ne, kuma gaskiya ne. A taura ilimi ne mai yawa, saboda Allah Maɗaukaki ya ce a cikin attaura, Ya saukar da ilimin komi. To don haka suke ce ma annabi, ai tunda an ba su attaura, an ba su alkhairi mai yawa. To don a ba su amsar wannan, fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta 109 na suratul Kahfi. Dan ba ku attaura, babu shakka, kuma attaura akwai ilimi mai yawa, amma kun san girman ilimin Allah? To ga misali: law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da teku zai zama tawadar rubuta kalmomin Allah, lanafidal baharu, da tekun ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah mahalicci na su ƙare, walau ji'ina bi mislihi madada, da za mu kawo irin yawan wannan tekun, madadan bi ma'ana ziyadatan, mu daɗa kawo ƙarin tawada akan yawan tekun duniya, ba zai gama rubuta kalmomin Allah ba. Saboda haka don an ba ku littafin a taura, kar ku ɗauka iya ilimin Allah kenan. Sai Allah ya ba su misali da girman iliminsa. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas yana Sahihu Tirmizi, hadisin gaskiya ne, ya inganta, hadisi na 3140. Me abin da wannan yake karantar da mu? Me yake karantar da mu? Yana karantar da mu duk mutumin da ya samu kalmar Allah ya samu alkhairi mai yawa. Shine abin da Yahudawa suke alfahari da shi, ai Allah ya ba su attaura. Sai suka ce faman utiyaha faqad utiya khairan kasira. Ashe ka samu kalmar Allah, ka samu maganar Allah, ka samu alkhairi mai yawa, akwai albarka, akwai albarka wanda ke tare da shi. To amma wannan labarin ba shi kaɗai ba ne. Akwai labarin da ya fi shi inganci, shine labarin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Shi kuma Abdullahi bin Mas'ud ya ba da labari wanda ya bambanta da labarin Abdullahi bin Abbas. Ya ce bainama ana amshi ma'an nabi, an samu lokacin da nake tafiya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi harsin, muna cikin wata gona a garin Madina kenan. Yana cikin wata gona da shi da manzon Allah, wa huwa muttakin ala asibin, manzon Allah yana riƙe da wata sanda da aka karya daga reshen dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina akan wannan sandan, suna cikin wannan gonan. Idh marra bi nafarin min al-yahud, idh marra bi nafarin min al-yahud, ya kasance ga wata jama'ar Yahudawa. Faqala ba'dhum li ba'd, sai su yasu sai suna cewa saluhu anir ruhi, kumar tambaya game da rai. Faqalu, sai suka ce ma rabakum ilaihi la yastaqbilukum bi shay'in takrahunahu. Kace a ku fita hankali, ku fita sha'anin Muhammadu, kar ya ba ku amsar abin da ba za ku ji daɗi ba, saboda ka ku ƙyale shi. Wasu suka ce a'a saluhu, su yasu suke muhawara, wasu ba su son a tambayi manzon Allah, wasu kuma suna goyon baya. Faqala faqama ilaihi ba'dhum, sai wasu suka zo, fasa'alahu anir ruhi, aka samu wanda ya ma annabi tambaya game da rai. Qala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa askatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falam yarudda alaihi shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, bai ba da amsa ba. Wannan shirun da yayi, Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa'alimtu annahu yuha ilaihi, sai na san cewa ana yin wahayi ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kala ya ce faƙumtu makani, saboda haka sai na tsaya a inda nake ina jiran wahayi ya ƙare. Falamma nazala wahayi, a lokacin da wahayin ya gama saukowa, kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 85 ta suratul Isra'i. Wa yas'alunaka anir ruhi, suna tambayanka game da rai. Qulir ruhu min amri rabbi, ka gaya musu rai ya shafi al'amarin Allah mahaliccina. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa qala ba'dhum, ai sai wasu daga cikin Yahudawan suna cewa qad qulna lakum la tas'alu, ai da mun gaya muku kar ku tambaye shi, to gashi na ya gaya muku abin da zai iya kure ku. To wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud tana Sahihul Bukhari, Inda al-Imam Bukhari musamman yake fassara ita wannan aya ta suratul Isra, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu su'alil yahudin nabiyya anir ruhi. Al-Imam Muslim yayi ma hadisin babi musamman saboda tambayar da Yahudu suka yi ma Annabi Muhammad. Saboda haka sai aka samu labarai kashi biyu. Wancan labari na Abdullahi bin Abbas ingantacce ne, yana Sahihu Tirmizi, yana nuna Allah ya saukar da wannan aya a Makka. Wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud muttafaqun alai yana nuna Allah ya saukar da wannan aya a garin Madina. Shi yasa al-Imam Zahabi a siyar littafin Tarihin Islam, akwai littafinsa babban littafi mai suna Tarihul Islam, a juz'i na farko shafi na 213 ya ce wa amma hadithu Ibn Mas'udin fa yadullu ala anna su'al al-yahudi anir ruhi kana bil Madinati. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud sai ya nuna cewar tambayar da Yahudawa suka yi wa Annabi a garin Madina ne. Shine sai al-Imam Zahabi ya ce wa la'allahu su'ila marratayn, babu mamaki karo biyu aka yi wa Annabi tambaya game da inda rai yake. Ƙurashawa sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, Annabi ya ba su amsa. Yahudawa suka yi ma Annabi tambaya, Annabi ya ba su amsa. Duk dai amsa guda ce. Ana samun ayar da za a maimaita saukarta, babu shakka. Saboda haka ba abin mamaki ba ne Allah ya saukar da ita a can a matsayin amsa, ya sake saukar da ita a Madina a matsayin amsa ga Yahudawa. Sai mu je hadisi na gaba. Wa akhbarana Abu Amrin Abdul Wahhab akhbarana walidi akhbarana Ibn Muhammad al-Kinani حدثنا أبو عبد الرحمن النسائي حدثنا محمد بن قدامة حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور بن المعتمر. جرير بن عبد الله بن عبد الحميد الضبي ya karbo hadisin daga Mansur bin al-Mu'tamir wanda yana cikin tabi'ai. Shi ma al-Minhal bin Amrin al-Asadi yana cikin tabi'ai. Sa'id ibn Jubairin shi ma yana cikin tabi'ai. Saboda haka yasa hadisin yana da kima. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, Abdullah ibn Abbas ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance yu'awwizu Hasanan, yana nema ma Alhassan wa Husainan da kuma Husainu, yana nema musu tsaron Allah. Manzon Allah yana addu'a ga jikokinsa Alhassan da Alhusain, yana nema musu tsaron Allah, shine yu'awwizu. Yana cewa u'idhu kuma bi kalimatillahi, ina nema muku tsaro ta tawassuli da kalmomin Allah attammati cikakku. Ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin wa hammatin, game da sharrin kowane shaidani, wa hammatin da kuma dabba mai guba, shine hammatin. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 6 shafin 472. Wahidatul hawam shine alhamma, zawatu sumum, dabban da take da dafi. Duk wata dabba da take da dafi tana da guba, ita ce ake kira alhammatu. Jam'u shine alhawamu. Wakila kullu ma lam lahu summun yaqtul. Ibn Hajar ya ce da Larabci duk wata dabban da ya zama tana da guba, guban yana kisa, to ana kiranta alhamatu. Amma ma la yaqtul summuhu, idan dabba tana da guba, guban baya kisa, yana da wahal da mutane, ba zai yi kisa ba. Fa yuqalu lahu, ana kiran shi as-sawamu, ana kiran waɗannan dabbobi as-sawamu. Amma idan dabbar tana kisa, gubanta yana kisa, to waɗannan dabbobi su ake kira alhawamu. So akwai bambanci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana nema ma Alhassan da Alhussein tsaron Allah game da me? Kamar misali maciji, kamar kunama, duk wata dabba da take da guba, Annabi yana nema musu tsarin Allah game da shi. Wa min kulli ainin lamma, sannan game da kowace cuta.
Mai haukatarwa. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi shi kuma, in wa afatin tulimmu bil insani min jununin wa khabalin, duk wata cuta da za ta iya haukatar da mutum, shine ake nufi da ainul lamma a nan, ba ido na mai guba ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema musu tsarin Allah game da dukkan wata cuta, ba dabba ba. Kaga garkuwa na farko da Annabi yake nema musu tsari a kai, wato game da halitta da take iya cutar da ɗan adam kamar maciji. Na biyu fa, Annabi yana nema musu tsaron Allah game da wata cuta da za ta iya haukatar da ɗan adam. Duk wata cuta mai wahalar da mutum, mummunar cuta, tana ƙarƙashin ainul lamma. Wa kana yaqul, to idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a sai ya ce, kana abukuma, babanku shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga Annabi ya kira shi baba, wanda shi ya nuna kakanka baba ne, yana nufin kakanku, domin Annabi Ibrahim kaka ne ga Annabi Muhammad. Wa kana abukuma, babanku ya kasance yu'awwizu biha Isma'ila wa Ishaqa alaihi salam, yana nema ma 'ya'yansa biyu da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq, yana nema musu tsaron Allah da wannan addu'a. Me yasa ya kawo mana? Don ya nuna mana albarkan da take ga kalmar Allah. Akwai albarka game da kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ya ba da misali da labarin Yahudawa, sannan ya kawo mana misali da wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema ma jikokinsa tsaron Allah, amma sai yana tawassuli da kalimatin lahi, ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku. Idan aka ce kalmomin Allah cikakku, dama mun ce kalmomin Allah kashi biyu ne. Akwai kalmar Allah ta samar da halitta, akwai kalmar Allah ta shari'a. Kalmar Allah ta shari'a ba cikakkiya ba ce, kalmar Allah ta samar da halitta ita ce cikakkiya. Don me yasa aka kira ta cikakkiya? Don ba ka iya ƙetara ta. Idan Allah ya ce kun, ba wanda ya isa ƙetara shi. Shi yasa ake kiransa atamma. Amma kalmar Allah ta shari'a fa, wanda mun yi magana a baya, me yasa aka ce ba cikakkiya ba? Saboda kafiri yana taka mata. Ai ga Alkur'ani ana karanta shi, amma kafiri bai da shi ba. Kaga kenan kalmar Allah ne an karanta, ku yi ku bari, amma ya ki bari. Kaga ya nuna kenan kalmar Allah ce wanda zaka iya saba mata. Kalmar Allah ta gefen shari'a ita ce ake saba mata, amma kalmar Allah alkauniya babu wanda ya isa ya saba mata, ita ce ake nufi da atamma. To Annabi yana tawassuli da ita, yana tawassuli da wannan kalma din. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, shi ma yana kitabu tafsirul Qur'an, Suratul Nisa'i. Al-Imam Bukhari yana fassara aya ta 125, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, yana fassara wannan matsayin Annabi Ibrahim a wajen Allah, shine sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas. Kuma ba wai al-Imam Bukhari kadai ba, ashabu sunan kab sun kawo hadisin, ashabu sunan sun kawo hadisin. Zaka gan shi a Sahihu Abi Dawud, hadisin 3963, Sahihu Tirmizi hadisi na 1683, kuma yana Kitabul Musannaf. A Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, hadisin 7987, an samu ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabbai, awwizu biha abana'akum, ku riƙa nema ma 'ya'yanku tsaro da kalmomin Allah. Wannan addu'ar da na yi, ku riƙe ta, ku riƙa nema ma 'ya'yanku tsaro da ita. Wato Annabi yana umarni ga sahabbai mu yi koyi da shi, wato sahabbai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli da kalimatullahi tamma, su ma su riƙa tawassuli da kalimatullahi tamma, suna nema ma 'ya'yansu tsaron Allah. Sai Annabi ya ce, fa inna Ibrahim alaihi salam kana yu'awwizu biha ibnaihi Isma'ila wa Ishaqa. Al-Imam al-Khattabi a ƙarƙashin sharhin da yake ma Sunan Abi Dawud, saboda wannan hadisin mun ce Ashabu sunan duk sun ruwaito shi. Yana sharhin hadisin, yana Ma'alimu Sunan a juz'i na 4 shafi na 226. Ya ce saboda haka yasa sai malamai suka gane duk wata kalma ta Alƙur'ani kana iya tawassuli da ita game da kowane irin ciwo, ko dai cuta da dabba ta samar ko kuma cuta wanda ya kama mutum. Kana iya amfani da kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala kowane, ko dai kalmar Allah alkauniya wanda annabi ya amfani da ita, ko kuma kalmar Allah ash-shar'iyya. Kalmar Allah ash-shar'iyya misalin ta shine Alqur'ani. Saboda haka yasa idza kanat ar-ruqya bil Qur'an, idan za a karanta Alqur'ani a tofa wa mara lafiya, babu shakka an dace da sunnar Manzon Allah. Me yasa? Saboda an yi tawassuli da kalmar Allah kamar yadda Annabi Muhammad ya yi tawassuli da kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi asma'illahi ta'ala, ko da sunayen Allah ne, fahiya mubahatun, halal ne. Me ya dalili? Al-Imam Khattabi ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yarqal Hasana wal Husayn, tofi ne annabi yake musu radiyallahu anhuma. Idan annabi yayi wannan addu'an, wa'idhukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin, sai ya tofa musu. Fa amma ruqa fal manhiyu min anhu, shi tofi wanda aka hana, huwa ma kana min habi ghairi lisanil arab, shine tofin da ya zamanto ba a yi shi da larabci ba. Fala yudra ma huwa, dan haka ba a san me ma aka faɗa ba idan ba da larabci ba ne. To malamai na tsawatarwa. Wala Allahu qad yadkhuluhu sihrun aw kufrun, tana yiwa sihiri ya shiga ko kafirci. Fa amma idza kana mafhumul ma'na, amma ko da ba da larabci ba ne, in ma'anar an fahimce ta, wa kana fihi zikrullahi ta'ala, ya zama an ambaci sunar Allah a tofin, fa innahu mustahabbun mutabarrakun bihi, mustahabi ne kuma ana neman albarka ga wannan suna. Don haka ba ma sai ka karanta Alkur'ani ba, kana iya cewa Allah ka ba ma yaron nan sauƙi, tuf, sai ka tofa mara, kuma ya tabbata. Ai ba yawunka ba ne, Allahn da ka kira shine muhimmin abu. Ya ce matuƙar wa kana fihi dhikirullah, wa kana fihi dhikrullahi ta'ala, in dai an kira sunan Allah, kaga kenan dan ka ce Allah ka ba ma yaro sauƙi, a kalmominka babu wata matsala, babu alaman kafirci, babu sihiri. Saboda haka koda ba da larabci ba ne babu laifi. Amma galibin malaman sunna suna ma hana duk wani tofin da ba larabcin ba. Saboda me? Saboda kar a samu kuskure ta wajen tsara ma maganar. Al-Imam Nawawi a Sharhu Sahih Muslim a juz'i na 14 shafin 179, shafin 169, ya ce arruqa bil ayatil qur'ani wal bil azkaril ma'rufa. Idan za ka yi tofi, ka karanta Alqur'ani ko ina a cikin Alqur'ani, ko ina. Saboda ka duk inda ka karanta bismillah ne ko wata aya ka karanta, kowane sashin Alqur'ani. Me yasa kowane sashin Alqur'ani yake da albarka? Saboda maganar Allah ne. Gaba ɗayansa Alƙur'ani maganar Allah ne. Dama mun ce maganar Allah kashi biyu ne, kalmar Allah kashi biyu ne, akwai alkauniya, akwai shar'iyya. Kowannen su kana iya tawassuli da shi ka yi tofi. Saboda haka zikiri al-ma'rufa, zikiri sananne, ayar Alƙur'ani sananniya, fala nahya fihi, babu wanda abin da aka hana, bal huwa sunna. Al-Imam Nawawi ya ce sunna ce ma ta Annabi Muhammad. Sai dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nema ma yaran jikokin nan tsaro da waɗannan kalmomi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma aka samu hadisinsa. Wannan hadisin shi yake nuna cewar daga baya Annabi ya rinjayar da Falaki da Nasi akan wannan zikir, akan wannan tawassulin da yake da wannan kalma. Saboda lokacin da Allah ya saukar da Falaki da Nasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tofi ga makansa, Ko ma iyalansa da wani sashi na kalmar Allah fiye da Falaki da Nasi. Amma kaga don ka riƙe wannan babu laifi, ya tabbata daga manzon Allah. Amma da Allah ya saukar da Falaki da Nasi, sai manzon Allah ya ce to ai in neman tsaron Allah kake, ba za ka taɓa samu ba kamar ka yi riko da Falaki da Nasi. Saboda ka yasa wato imani ne, gaskantawa ne. Idan zuciyarka tana da yaƙini game da albarkan da yake ga kalmomin Allah, wallahi Falaki da Nasi ya ishe ka. Amma za ka samu muna karantawa ba mu da yaƙini. Kana karanta kai haba, Falaki da Nasi kadai wannan zai isa kuwa? Ya kamata a kira gardawa su sauke Alƙur'ani. Wai kai kana ganin sai an karanta Alƙur'anin gaba ɗayansa. To ba ma Alƙur'ani ba, kaga abin da manzon Allah ya ce, u'idhukuma bi kalimatillahi tamma. In dai kalmar Allah ce, ba ta kaɗan ta wajen tawassuli, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana biya mu bayinsa buƙata akai. Haka nan Ibnu Abdul Barri a littafin Al-Istizkar, yana mujalla na 27 shafi na 19, yana cewa, yana mujalla na 19 shafi na 27, la a'lamu khilafan bainal ulama. Ibnu Abdul Barri ya ce ni ban san an taɓa samun saɓani ba ta wajen fahimta, ban taɓa sani ba. Yana nufin babu saɓani a tsakanin malaman sunna fi jawazin ruqya, cewa daidai ne ka yi tofi min al'aini aw huma, abin da ya shafi ladagatul aqrab, ya fassara shi, kunama ta harbi wani, maciji ya sari wani, wa ma kana mislaha, da abin da ya shafi haka, ko wata cuta ta samu mutum, rashin lafiya. Babu wani malamin suna da ya ce tofi ga mara lafiya laifi ne, babu wannan malamin. Sai ya ce idza kanatir ruqya, amma sharadi ya kasance tofin bi asma'illahi ta'ala azza wa jalla, an kira sunan Allah ne, wa mimma yajuzu raqyu bihi, da abin da yake inganta a yi tofi da shi. Ibn Taymiyya ya dunkula mana sharuɗansa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 24 shafin 284, ya ce fa kullu ismin majhulin, na ɗaya duk sunan da ba a san ma'anar shi ba, laisa li ahadin an yarqa bihi, ba daidai ba ne mutum ya amfani da shi ya yi tofi. Idan aka ce ga sunan wani abu ka yi tofi da shi, baka san ma'anar wannan sunan ba, to haramun ne. Fadlan an yad'u bihi, bare ma ka roƙi Allah da wannan sunan. Walau Arafa ma'anaha wa annahu sahihun. Ibn Taymiyya ya ce kuma ko da an san ma'anar sunan kuma ma'anar ta inganta, lakuriha an yad'u Allah bi ghairi al-asma'il arabiyya. Anan ma malamai akwai waɗanda suke ganin in ba da larabci ba ne to tofin ma ana karhanta shi, amma wannan baya nuna cewar haramun ne, kamar yadda al-Imam al-Khattabi ya faɗa. Al-Imam al-Khattabi yana tabbatar da babu laifi idan dai an yi tofi da wani yare, matuƙar babu kafirci ko babu shirka a kalmomin da aka faɗa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafi na 195 ya ce wa qad ajma'al ulama'u, malaman sunna sun yi ittifaki ala jawazin ruqa, babu laifi a yi tofi inda ijtima'i thalathati shurutin, idan an samu sharuɗa guda uku. Sharuɗa guda uku. Na ɗaya, an yakuna bi kalamillahi ta'ala, tofin nan an yi shi ne da sunan Allah, au bi asma'ihi ko sunayen Allah, kalmar Allah, au bi asma'ihi ko sunayensa, wa sifatihi da siffofinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa bil lisanil arabi, a yi tofin da larabci, au bima yu'rafu ma'anahu min gairihi. Kaga shi Ibn Hajar sai ya nuna in dai an san ma'anar abin da ake faɗa, yaren ba larabci ba ne, min gairil arabiyya kenan yake nufi, ya ce min gairihi, ko da ba larabci ba ne, in dai ma'anar maganar ba laifi, to wannan daidai ne. Sai ce na uku, wa an yu'taqada anna ruqya la tu'athiru bi zatiha, wannan tofin da aka yi shi kadai ba zai yi tasiri ba, bal bi zatillahi ta'ala, tofin yana tasiri ne ta dalilin mai zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka dole sai ka kudurta tofinka kadai Ba zai tasiri ba, domin tofinka sababi ne. Da tofinka da wanda ya sha magani duk mahallinsu ɗaya ne, sababi ne. Wanda ya sha magani ya riki sababin ya samu lafiya, wanda aka yi masa tofi ya riki sababin don ya samu lafiya. Wa ke ba da lafiya? Shine Allah. Saboda haka kada zuciyarka ta kudurta maka wannan tofin kadai zai samar maka sauƙi. Dole sai zuciyarka ta kudurta saukin daga Allah ne. Waqtalafu fi kauniha shartan. والراجح أنه لا بد من اعتبار الشروط المذكورة. Ibn Hajar ya ce abin da ya fi inganta shine waɗannan sharuɗa dole ne a yi la'akari da su kafin tofi ya inganta. Dole sai an yi la'akari da waɗannan sharuɗa. Saboda haka albarkan da take cikin kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala tana da sharaɗi. Shi yasa malaman suna suke gaya mana hatta tofi yana da sharuɗa. Don me? Ko da yake an ce kalmar Allah tana da albarka, saboda haka yasa Annabi Muhammad yake ma yaransa tofi da shi. Wannan ya nuna cewar kar ka ɗauka ai Alƙur'ani yana da albarka ko ina, don haka za ka iya ɗauka kai abin da ka ga dama. La. Wannan ya zo a Fatawar Lajna, mujallar na 21, shafi na 53. Al-aslu fil azkari wal ibadati at-tawqif. Asali idan aka ce ana neman albarka, to ba ka da sanin hanyar samunta sai ta wajen manzon Allah. Don haka da ibada da zikiri da addu'a da tofi, ba ka da ikon ka yi yanda ka ga dama, dole sai ka bi yanda manzon Allah ya tsara. Wa Allah ya Ubada Allah illa bima shara'a. In aka ce kowa zai tsara ma kansa, me zai faru? Za mu koma bautan abin da muka ga dama ne. Amma ai Allah ya tura Annabi Muhammad dan abi shi ne. Saboda haka dole ne mu bi manzon Allah ta wajen yanda ya karantar da mu, bi itlaqiha aw tawqiyatiha wa bayani kayfiyatiha. Yanzu misali, Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ma Al-Hasan da Al-Husain tofi da wannan addu'a. Annabi sai ya karanta, sai ya majikokinsa tofi. Annabi ya karanta, ya musu tofi. Kaga kenan mun samu siffa, an samu kaifiya. Idan aka samu kaifiya fi ma shara'ahu Allah min al-adhkari wal adiya, ya zama muqayyad, ba ka da ikon ka canza. Saboda ka sai ka ce to Annabi tun da yayi, ni kuma bari nemo allo in rubuta, sai in wanke, sai a ba wa yara su sha. Tambayar da za a maka, haka annabin yayi? Kaga ba hakan yayi ba shi ko? Tun da annabi bai yi haka ba, mai kai ka yi masa gyara. Don haka yasa duk abin da aka ce maka manzon Allah ya faɗa yana da albarka, baka da ikon canza siffan wannan abin saboda ka dace da albarka. Dole ka tsaya maka'idar da shari'a ta yi zikiri da addu'a, wanda ka'idoji guda huɗu ne. Dole ka bar lokaci idan shari'a ta ayyana lokacin addu'a ko zikiri. Na biyu, dole ka bar adadi idan shari'a ta bayyana adadin zikiri ko addu'a. Na uku, dole ka bar mahalli idan shari'a ta ayyana mahallin zikiri ko addu'a. Na huɗu, dole ka bar siffa idan shari'a ta bayyana siffar zikiri ko addu'a. Guda huɗu ne. To a nan in ka ɗauki sharuɗa guda hudun, ɗaya tak muka samu. Abdullahi bin Abbas ya gaya mana kaifiyan zikirin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas bai gaya mana lokacin ba, Abdullahi bin Abbas bai gaya mana adadin ba, Abdullahi bin Abbas bai gaya mana wajen ba. Saboda haka duka waje uku ɗin nan kana iya canza su. Kana iya ma yaranka wannan addu'a da safe ko da rana ko da yamma. Me yasa? Saboda labarin addu'an bai bayyana lokaci ba. Kuma kana iya addu'an sau uku ko sau bakwai ko fiye da haka. Me yasa? Saboda Abdullahi bin Abbas bai bayyana adadin addu'ar da manzon Allah yake ma Alhassan da Alhussein ba. Kana iya yin sa kuma a kowane mahalli. Saboda haka ana iya yin sa a gida ko a daji, wannan ba laifi ba ne. Amma tun da an bayyana kaifiya fa, to kaifiya ba za a taba shi ba. Wannan ka'ida ta zikiri da kuma addu'a kenan, in dai ana son ya dace a samu albarka wato daga addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu ji hadisi na gaba.
أخبرنا أبو عمرو أخبرنا والدي أخبرنا عمر بن الربيع بن سليمان حدثنا بكر بن سهل حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا مالك بن أنس عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه. سهيل بن أبي صالح ya karbo hadisin daga baban shi. Baban shi shine Abu Salih, ana ce mai Zakwan As-Samman, almajirin Abu Huraira. Yana cikin waɗanda suka lizimci Abu Huraira. Za ka riƙa jinsa a cikin hadisai da aka ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, radiyallahu anhu, anna Rasulallah, annabi sallallahu alaihi wasallam, qala li rajulin min Aslam. Manzon Allah ya gaya ma wani mutum min Aslam, daga kabilar Aslam, law qulta hina nimta, da ka faɗa a lokacin da kai bacci, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da ya halitta. Manzo Allah ya ce lam yadurraka, da babu abin da ya cutar da kai. Lam yadurraka, da babu abin da ya cutar da kai. Kaga nan ya ce hina nimta, a lokacin da za ka yi bacci. Kaga kenan in ka zo za ka yi bacci, me za ka faɗa? A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Shikenan, da baki za ka faɗa, amma an gama, an gama. Saboda me? Allahn da ka nemi tsaro da shi yana sane da kai, kuma ya san mugu wanda yake nufin cutarwa gare ka. Saboda ka Allah zai baka kariya. A'udhu bi kalimatin, in ka lura da abin da annabi faɗa, law qulta, da ka faɗa, kuma annabi kaga bai ce ya maimaita shi ba ko? Da ka faɗa a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurraka, da wannan abu bai cutar da kai ba. To wannan riwaya guda ce. Sai ya sake kawo riwayoyin wannan hadisin Abu Huraira. Wa fi riwayatil Qaqa ibn Hakim, a riwaya ta Al-Qaqa ibn Hakim an Abi Salih an Abi Huraira radiyallahu anhu annahu qala, Abu Huraira ya ce ja'a rajulun ila an-nabiyyi, wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa qala, sai ya ce ya Rasulallah, ma laqitu min aqrabin ladagatni albarihata. Yana koka damuwarsa abin da ya gamu da shi, wata kunama ta harbe shi a daren jiya. Albariha shine daren jiya. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa, amma innaka law qulta hina amsaita, da dai ka faɗa a lokacin da yamma ta maka. Yamma, kaga wancan riwayar aka ce in ka zo bacci, shi yake nuna maka wannan zikirin yana da mahalli mai faɗi, bai tsaya ga mahalli guda ba. Kaga a wancan riwaya manzon Allah ya ce in zaka kwanta, a wannan riwaya manzon Allah ya ce da yamma. To inda zaka ɗauke shi ka aje da safe ko ka riƙe shi a kowane lokaci ba laifi ba ne. Da a ce ya taƙaita zaka samu lafazinsa guda ne. Amma in naka law qulta hina amsaita, lokacin da kai yammaci, da ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsaro ta tawassuli da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da Allah ya halitta. Sai manzo Allah ya ce lam yadurraka, da bai cutar da kai ba. Kaga yanzu mun samu amsa kenan. Me ne yake faɗa? Amma lam yadurraka, da bai cutar da kai ba, yana nufin kunamar da ta harbe ka. Wannan shi ya nuna maka wato addu'ar da annabi ya koya masa, addu'a ce da take garkuwa ga ɗan adam game da kowane sharri, kowane sharri. Me yasa? Saboda ya ce min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da ka halitta. Saboda haka yasa ba za ka taɓa samun tsaro ba kamar ka dawo riko da zikirin manzon Allah. Ka huta, ba ruwanka da ta kulle-kulle da ajiye abubuwa a gindin matashi.
Ko abin na kan ragon layya a cikin gida, ba ruwanka da wannan. Ka faɗa sau ɗaya da yamma, Allah zai baka kariya. Matsalar ba mu yarda da Allah ba. Da yawa zukatanmu muna shakkan al'amarin Allah. Saboda haka kana ganin wannan kalma sau ɗaya tak ba za ta wadatar ba. To tunda kuwa haka ne, sai Allah ya barka. Shi sha'anin Allah kenan. Duk wanda ya nuna Allah ya gaza, sai Allah ya baka da gazawa. Saboda haka sai ka riƙa kame kame ana bin matsafa, kuma ba za su wadatar da kai da komi ba. Allah ka sa mu gaskanta manzonka. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka faɗa da yamma sau ɗaya an gama, ka bar ma Allah aiki, babu abin da zai same ka. Wa fi riwayatin, sai kawo riwaya ta uku, riwayatu Yaqub bin Abdullah bin Abi Salihin, law annaka qulta, da dai ka faɗa, hina amsaita, a lokacin da kai yammaci, a'udhu bi kalimatin lahi tammati, ina neman tsaro ta tawassuli da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da Allah ya halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan riwayar, dan tana kama da wancan, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, bai karasa ba. Amma duka dai suna nuna ko dai mutum ya yi shi a lokacin kwanciya, ko mutum ya yi shi a lokacin da yamma. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi ta'awudh min su'il qada, hadisi na 2709. Al-Imam Bukhari bai kawo wannan hadisin ba, hadisin Abu Huraira, amma yana Sahihu Muslim, yana Muwatta ta al-Imam Malik, al-Musnad, Sunanun Nasa'i, Sunan Ibn Majah, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3898. Alhamdulillah. Sai hadisi na gaba. Wa an Busr bin Sa'idin an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. An Khawla binti Hakim radiyallahu anha annaha sami'at Rasulullah yaqul. Khawla ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza nazala ahadukum manzilan, idan wani daga cikinku ya sauka a wani masauki, falyaqul, sai ya ce, a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsaro da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, game da sharrin abin da Allah ya halitta. Kaga wannan ya zo da umarnin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, saboda haka ya ce falyaqul, kuma annabi ya ce ahadukum. Wannan ya gwada cewa duk musulmi, duk inda ka sauka, to kai wannan addu'a. Saboda haka yasa wannan addu'a ta shafi addu'ar abin hawa. Ka hau abin hawa, lokacin da za ka sauke kafanka, keke ne, babur ne, mota ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nazala ahadukum manzilan, idan ɗayanku ya sauka wani wajen sauka. Kaga ya nuna kenan duk kana kan abin hawa za ka sauka, ko ka shigo wani guri, nan ma za ka yi wannan addu'a matsayin masauki. Annabi ya ce idan ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu la yadurruhu shay'un, babu wani abin da zai cutar da kai, hatta yartahila minhu, har sai mutum ya ƙaura ya bar wannan gurin. In ka sauka a guri kai wannan addu'a, kaga sau ɗaya ce, sau ɗaya ne, amma idan kai wannan addu'an, to ba abin da zai cutar da kai har ka bar wannan gurin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mai tsaron ka shine Allah, mai tsaron ka shine Allah. Wannan shi yasa addu'ar ta zama ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Kaga a can Annabi ya ce in ka zo za ka kwanta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi da yamma, nan kuma Annabi ya ce idan ka sauka wani wurin sauka. Duk dai yana nuna mana me albarkan da take ga kalmomin Allah. Kalmar Allah tana da albarka. Wanda duk ya nemi tawassuli, ya yi tawassuli da kalmar Allah, To babu shakka zai samu tsaron Allah. Allah ka samu iya. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ta'awudh min su'il qada'i, hadisi na 2708. Sai hadisi na gaba. Akhbarana Abu Amrin, akhbarana walidi, akhbarana Abdurrahman bin Yahya, حدثنا أبو مسعود أحمد بن الفراتي، أخبرنا أبو أسامة، حدثنا مسعر بن كدام عن محمد بن عبد الرحمن مولى آل طلحة قال. سيتنز إسنادي، ya sake kawo isnadi na biyu na wannan hadisin, shine ha'un ɗin nan hawwal al-isnad. Wa haddathana Abu Mas'udin, haddathana Abu Amir, haddathana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Talha. To sannan ya hada hadisin. An Kurayb an Ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin Abdullah ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allama Juwairiyata bint al-Harisi. Manzon Allah ya karantar da matarsa Juwairiya, annabi ya karantar da ita wannan zikiri saboda me? Ya nuna mata albarkan da yake ga kalmomin Allah. Kaga an yi tawassuli da kalmomin Allah, sannan kuma ana zikiri da kalmomin Allah. Yaya ake zikiri da kalmomin Allah? Subhanallahi adada ma khalaqa, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Annabi yana ce mata kuli, ki riƙa cewa, yana koya mata wannan zikiri, subhanallahi adada ma khalaqa, wato tsarki ya tabbata ga Allah adadin halittar Allah. Subhanallahi rida nafsihi, tsarki ya tabbata ga Allah gwargwadon yardan kansa. Subhanallahi zinata arshihi, tsarki ya tabbata ga Allah gwargwadon nauyin al'arshinsa. Subhanallahi midada kalimatihi, tsarki ya tabbata ga Allah gwargwadon tawadar da za ta iya rubuta kalmominsa. Wannan yana nuna kalmomin Allah wato yana suna da albarka. Mun riga mun gabatar da bayani akan ma'anar kalmomin Allah din a darasi na 96, inda muka kawo sharhin wannan zikiri. Ya zo da riwayoyi daban-daban, ya zo da riwayoyi daban-daban, mun yi magana a kansa a baya. To sai babi na gaba akan cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani da harshen Larabci, ba wai fassarar manzon Allah ba ne. Shi sa ya kawo wannan babin. Shi Alƙur'ani haka Allah ya saukar da shi, ba wai tarjama ce ta Annabi Muhammad ba. Wannan aƙida ce ta Ahlus Sunna. Saboda me? Saboda aƙidar Al'ash'ariya tana da yarda da cewar shi Alƙur'ani asalin ba kalmar Larabci ba ne, ma'ana ce Allah ya saukar da ita ga Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammad sai ya fassara wannan saƙon na Allah da Larabci. Kaga kenan shi yasa aka samu Alƙur'ani da Larabci. Al'ash'ariya suna da wannan aƙida saboda ba su yarda cewa a ce Allah maganarsa ce Alƙur'ani ba. Kaga a nan kamar ana danganta ƙarya ne ga manzon Allah. Shi ya tsara Alƙur'ani da Larabci, shi ne ya babi musamman ya nuna cewa Alƙur'an nazala bi lugatil Arab, Allah ya saukar da Alƙur'ani ne da harshen Larabci. Ya ce wa mimma ya dullu ala anna alƙur'ana nazala bi lugatil arabi, daga cikin dalilai da suke nuna cewar Allah ya saukar da Alƙur'ani ne a harshen Larabawa, wa anna Taurata nazalat bil Ibraniya, at-Taura kuma fa aka saukar da ita da harshen Hebrew. Hebrew shine ake nufi da Ibraniya. Wal Injil, shi kuma Injil fa nazala bis Suryaniya, aka saukar da shi a harshen Suryaniya. Khilafa ma qalatil mubtadi'a, sabanin abin da yan bid'a suke faɗa. Su waye yan bid'a? Yana nufin al-Ash'ariyya. Masu aqidar Ash'ariyya suna cewa Alqur'ani yanda ka gan shi ba wai maganar Allah ba ne tsantsa, a'a, saƙon Allah ne da ya saukar da shi a zuciyar Annabi Muhammad.
Shi kuma annabi da yake balarabe ne, sai ya karanta saƙon da larabci. Amma asali shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da Alƙur'ani da larabci ba. Wannan yana da kyau musulmi ya sani, saboda kada ya ƙudurta wannan, don ƙudurta wannan kamar jingina ƙarya ne ga manzon Allah. Saboda haka yasa ya kawo shi a matsayin babi. Dole ne ka yadda Alƙur'anin nan haka Allah ya saukar da shi, ba wai annabi ba ne ya fassara. Ya ce su ‘yan bidi'a suna cewa inna Rasulallahi abbara kalamallah, shi ne ya fassara maganar Allah bil arabiya. Saboda haka sai kawo shi da larabci. Wa anna Musa alaihi salam, annabi Musa kuma fa da aka saukar mai da attaura, saƙon da aka saukar ga annabi Musa asali bayi da yare, amma annabi Musa abbara kalamallah bil ibraniya. Annabi Musa ne ya fassara saƙon Allah, maganar Allah ɗin ya fassara ta da harshen Ibraniya, shine yaren Banu Isra'il. Wa anna Isa alaihi salam, annabi Isa alaihi salam shi kuma fa abbara kalam Allah, ya fassara saƙon Allah, maganar Allah da ta zo masa, sai annabi Isa ya fassara wa mabiyansa bisuryaniya, da harshen Suryaniya. Shine sai ya ce to ga dalilai na ahlus sunna da yake nuna cewar ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani asali Allah ya saukar da shi ne tun daga wajensa zuwa ga annabi Muhammad a harshen larabci. Ga dalilai, sai kawo suratu Shu'ara, ya kawo suratu Shu'ara aya ta 198. Kafin mu tahi, akwai bayanin da ya kamata mu sani a nan. Ya kawo yaruka guda biyu, guda uku, kaga larabci, Ibraniya, Suryaniya, waɗannan yaruka ne guda uku. Sai yake nuna cewar yaren da Allah ya saukar da attaura shine al'ibraniya, yaren da Allah ya saukar da Injil shine as-Suryaniya. Da wannan duk da cewar akwai bayanai da wasu suka yi, illa dai bayanin ba shine mai gamsarwa ba. Wannan bayanin ba shine mai gamsarwa ba. Akwai Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi yana da littafi da ake kira Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. In ka dubi juzu'i na farko, shafi na 30. Kuma wani abu muhimmi da ya kamata mu sani, sai da Ibnu Hazmi ya mutu da shekara ɗaya sannan aka haifi wanda ya rubuta littafin da muke karantawa. Ibnu Hazmi ya gama rayuwarsa, ya rasu da shekara guda sannan aka haifi mai wannan littafin da muke karantawa. Saboda ka kaga ya riga shi. Ibnu Hazmi da yake da littafin Almuhalla, yana da littafai muhimmai masu albarka. Daga cikinsu akwai wannan littafin Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Yana cikin littafan usul, yana cikin littafan usul wanda ake alfahari da su a tarihin musulunci gaba ɗaya. Yana cewa as-Suryaniya, yaren as-Suryaniya, aslul lil arabiyyati wa lil ibraniyyati ma'an. Asalin yare na farko shine Suryaniya. Wannan yaren as-Suryaniya shi ya samar da larabci, kuma shi ya samar da Ibraniya na Yahudawa. Sai ya ce wal mustafid, abu ne wanda labarin ya wuce a ƙaryata, labarin ya zo da yawa, labarin ya tabbata a tarihi, anna awwala man takallama bi hadhihi al-arabiyya Isma'ilu alaihi salam. Wanda ya fara yin larabci shine wa? Annabi Isma'il. Ibn Hazm yana cewa hada mustafidun, wato labarin ya wuce a shure shi. Wa ya fara larabci? Ai annabi Ismail alaihi salam. Sai ya ce fahiya lugatu waladihi. Ashe kaga larabci yaren waye? Yaren yaron annabi Ibrahim. Waye yaron annabi Ibrahim? Shine annabi Ismail alaihi salam. To sai Ibn Hazm ya ce wal ibraniya, yaren Ibraniya kuma fa lugatu Ishaq, shine yaren annabi Ishaq alaihi salam. Kaga nan annabi Ishaq yarensa mene? Al-ibraniya. Annabi Ismail yarensa fa al-arabiyya. Wa lugatu waladihi, kaga annabi Ismail dan annabi Ibrahim ne, yarensa ya larabci, wanda shi yasa ake sa annabi Ismail a cikin jikokin kakannin Annabi Ismail yana cikin kakannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato manzon Allah yana cikin jikokin Annabi Ibrahim. Da sai ce wa Suryaniya bila shakka, yaren Suryaniya kuma fa, sai ce hiya lugatu Ibrahim sallallahu alaihi wa ala nabiyyina wa sallama. Me yaren babansu? Yaren baban nasu Annabi Ibrahim shine As-Suryaniya. Kuma wannan yare yana da asali ƙwarai, don ana cewa hatta Annabi Adam alaihi salam wannan shine yarensa. Saboda ka yare ne wanda yake da dadde. Amma daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam, da yake yana da yara guda biyu, Annabi Ismail sai ya zamanto kaka ga Larabawa, Annabi Ishaq sai ya zama kaka ga Banu Isra'il, yaran Annabi Yaqub alaihi salam. Sai ya zama yaran Annabi Ishaq shine Ibraniya. Amma asalin Annabi Ibrahim fa, shi yarensa Asuryaniya ce. Sai ya ce bi naqlil istifada al-mujiba li sihhatil ilmi, saboda labarai da aka samu suna da yawan gaske wanda yake nuna cewa wannan gaskiya ne. Saboda haka sai Ibn Hazm ya ce fasuryaniyatu aslul lahuma. Saboda haka yaren Asuriyaniya shine asalin Larabci, shine asalin Al'ibraniya. Don haka in ka fahimci wannan, kaga ya nuna cewar Annabi Musa alaihi salam Banu Isra'ila ne, Annabi Isa Banu Isra'ila ne. Saboda haka idan aka ce an saukar da Attaura da Ibraniya, Injil shi ma an saukar da shi ne da wani yare, Ibraniya har yanzu, saboda shi ne yaren Annabi Ishaq alaihi salam, wanda shi ne kakan su Annabi Musa da kuma Annabi Isa alaihi salam, don dukkan su Banu Isra'ila ne. Amma ta gefen Larabawa sai aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da kamar yadda na ce, za ka ga hakan babu shakka a littafai wanda wasu ke nuna cewar Annabi Isa alaihi salam Allah ya saukar masa da Injil da yaren Asuriyaniya. Asuriyaniya ita ce yaren Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma idan aka ce Al'ibraniya, wanda har yanzu tana nan, ita ce yaren da Israel suke amfani da shi, shine ake kira Hebrew, shine Ibraniya da Larabci. Yare ne na jikokin Annabi Ishaq alaihi salam. Larabci kuma ya zama yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma Larabawa. To ya kawo dalilai da suke nuna cewa Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne da Larabci. A Suratu Shu'ara aya ta 198 Allah ya ce walau nazzalnahu ala ba'dil a'jamin, da mun saukar da shi Alƙur'ani, da mun sassaukar da shi ga wani sashin ajami, yaren da ba Larabawa ba, faƙara'ahu alaihim, sai ya karanta musu, ma kanu bihi mu'minin, da ba su kasance masu imani da shi ba. A kaga Allah yana nuna ya saukar da shi da Larabci shi da kansa. A Suratu Fussilat ayar ta 44, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan, da mun sanya Alƙur'ani ya zama abin karatu na wani yare, laƙalu, da Larabawa za su ce laula fussilat ayatuhu, me ya hana a rarrabe bayanin ayoyinsa, a ajamiyyun wa arabi. Kaga ya nuna Allah tuntuni ya saukar da Alƙur'ani a harshen Larabci ne. A Suratu Ibrahim aya ta 4 Allah Maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, ba mu aiko wani manzo ba face da harshen jama'ansa, wato bi lugati qaumihi. A Suratul Nahl aya ta 103, lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun. Mutanen Makka suna cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne aka samu wani bature yake karanta Bible sai ya zo ya fassara shi ga manzon Allah. Shine yasa sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi, harshen da suke karkatawa gare shi, ajamiyun, ai harshen ajami ne. Idan aka ce Turanci kaga ajami ne. Sai Allah ya ce wa haza lisanun arabiyyun mubinun. Manzo Allah ya ce shi ko wannan Alƙur'anin harshen Larabci ne mabayyani. Kaga ya nuna Allah ya saukar da Alƙur'ani da Larabci. A Suratu Shura Allah Maɗaukaki ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, kamar haka muka yi maka wahayin abin karatu na larabci. Kaga kenan Allah ya yi wahayinsa da larabci ga Annabi Muhammad, litunzira ummal qura wa man haulaha. A suratu Shura, a suratu Zukhruf aya ta 3, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce mu muka saka alqur'ani ya tabbata abin karatu na larabci. Kaga kenan Allah da kansa ya saukar da alqur'ani da larabci, la'allakum ta'qiluna, saboda fatan ku zama masu hankali. A farkon suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mun saukar da shi alqur'ani abin karatu na larabci. Kaga Allah ya tabbatar shi ya saukar da alqur'ani a harshen larabci, ya ce la'allakum ta'qilun. A suratu Fussilat, nan ma a farkon sura, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan, littafi ne wanda aka yi bayanin ayoyinsa abin karatu na larabci, liƙaumin ya'lamuna, ga mutane waɗanda ke da sani. A suratu Taha aya ta 113, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, kamar haka muka saukar da shi alqur'ani abin karatu na larabci, wa sarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdisu lahum dhikra. Allah ya ce kamar haka muka saukar da shi abin karatu na larabci, wa sarrafna fihi min alwa'id, muka yi bayanin alƙawura na azaba a cikin alƙur'ani, saboda me? La'allahum yattaquna, dan mutane su kiyaye. A suratu Zumar aya ta 28, qur'anan arabiyyan gaira zi'iwajin, abin karatu ne na larabci, gaira zi'iwajin, babu karkata, wato mara karkata, la'allahum yattaquna. A suratul Ahqaf aya ta 12, wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan, wannan littafin musaddiqun mai gaskanta saƙon da Allah ya saukar, Allah ya kawo shi ne lisanan arabiyyan, a harshen larabci. A suratul Shu'ara aya ta 192, Allah Maɗaukaki ya ce nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril ya sauko da shi alƙur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Me aka an saukar da alƙur'ani a wani harshe? Sai Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci mabayyani. A suratul Ra'ad Allah Maɗaukaki ya ce wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyyan, kamar haka muka saukar da shi alƙur'ani littafin hukunci na larabci. So kaga waɗannan dalilai ne waɗanda duk suna tabbatar da Allah shi ya saukar da alƙur'ani a harshen larabci. Babu inda za ka gani wanda yake nuna cewar Annabi Muhammad shi ya fassara saƙon Allah gare mu a harshen larabci. Wannan ba ƙaramin ta'adi ba ne, ba daidai ba ne, saboda ƙaryata ayoyin alƙur'ani ne. Allah ya kare mu. To sai hadisi na 239 ya ce wa ruwiya an Sa'id ibn Jubair, an ruwaito fassaran Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne. Fi qaulihi ta'ala fi Fussilat, Allah Maɗaukaki yana magana a suratu Fussilat aya ta 44, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyan, da dai mun sanya littafin ya zama abin karatu na wani yare, wani yare na ajami ba larabci ba. To sai Sa'id ibn Jubairin ya ce ai qalu kaifa unzila alaihi bilisanin ajami wa huwa arabi, ta yaya za a saukar da shi a harshen ajami alhali shi Muhammad balarabe ne? Da za su faɗi haka, sai zamanto Allah Maɗaukaki sai ya saukar da alƙur'anin a harshen larabci. Don haka ya nuna cewar asali Allah shi ya saukar da alƙur'ani a wannan harshe na larabci, ba wai aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne. To nan wani babi ne sabo, kuma akwai alamar yana buƙatar sharhi mai tsawo, sai kuma gashi lokaci ya zo ya kawo ƙarshe, saboda haka za mu dakata insha Allah. Wani sati sai mu tashi daga wannan babin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.